Kada wani ɗan siyasa ko ba ɗan siyasa ba ya sake aika min da wani abu gida, musamman cikin azumin nan. Tun da azumi ya kama, wannan ya ce zai aika da buhun shinkafa, wannan ya ce zai aika da buhun gero. Gaskiya na gode, kuma ba ni buƙata, amma a je a kai masu buƙata. Abin da ya sa ko kuma jama'a na fasa wannan magana a jama'a, bayan duk waɗanda suka aiko na sa an mayar musu, domin matsalar yanzu na ce na daina rufe ta. Da dama ana kuka da ni ba ni da sirri, to ni kuma a da ne nake ga ina da sirri, domin mai yiwa na kan rage. To yanzu gaba ɗaya zan rinka bincikawa, saboda duk wani abu da ya faru jama'a su rinka sanin ga ma'anar shi, ga fassarar shi. Ba a bani ba an ce an bani, ina kuma ga an bani na karɓa. To kuma dan Allah, menene kamar Albani a ce za a kawo mishi gero buhu guda? Gero buhu guda. In na ga dama azumi ya tsaya zan sha gero a gidana buhu 100 zan kawo. Saboda haka ba ni buƙatar kowa ya sake kawo mini gero ko sukari ko wani abu daban. Ba ni buƙata, ku daina. In ma ku ne don tsogala, to gashi na fito na faɗi. In ma don Allah ne, to Allah ya saka muku da alkhairi. Amma kada wani ɗan siyasa ya sake aiko mini da wani abu, ba ni buƙata. Shi yasa wannan kaset da muka yi gashi nan ana sayarwa jama'a, ni na raɗa mai suna na ce goron gayyata. Ma'ana abin da ke cikin kaset ɗin in ka ji shi to ya motso ka kayo shirin jin abubuwan da za su biyo baya. Shine shi kaset ɗin wannan goron gayyata ne kawai.